بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Litinin ce da ta daidai da 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 30 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine kaset na 104 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Mun yi karatu a cikin wannan littafi har inda muka zo Fiqh Sira min wusulil Madina ila nihayati Quraiza, tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma darussan da ake ɗauka daga cikin wannan tarihi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tun daga isowar Annabi Madina har zuwa lokacin da ya ainihin yaƙi ƙabilar Bani Quraiza. Mun karanta cewa isowar Annabi ke da wuya sai ba da muhimmanci game da gina masallaci, haɗa kan al'ummar musulmi da kuma samar da yarjejeniyar zaman lafiya da lumana tsakanin shi da ainihin waɗanda suke Yahudawa ne. Wannan ɓangaren na samar da yarjejeniya tsakanin Annabi da Yahudawa shine abin da muka karanta na ƙarshe, kuma muna jin darasi ɗaya bayan ɗaya har mun kai kan darasi na 16. A yau za mu tashi as-sabi'a ashara, fa'ida ta 17 ko darasi na 17. تعطينا هذه الأحداث بجملتها مجموعة من العبر. Wannan tarihi da muka karanta na yarjejeniyar da Annabi ya rubuta tare da Yahudawa, da irin yadda suka saba alkawari, da irin yadda suka yi tawa Annabi makirci da cin amana, idan muka tattara waɗannan tarihin, to suna ba mu a dunkule wasu darussa da ya kamata mu lura da su, wal'izat, kuma suna horar da mu dangane da wasu wa'azozi, allati yajibu tabassur biha, waɗanda suka zama wajibi ne a basirantu da su, a tsaya a lura da su, wal amal bima tumlihi alaina, lalle kuma mu tashi mu yi aiki akan abubuwan da waɗannan irin wa'azozi suke ainihin lurar da mu, min sulukin naslakuhu, dangane da irin salon da ya kamata mu bi fi muwajahatil Yahudi fi kulli asrin, domin fuskantar Yahudawa a kowane zamani. Idan ya zama Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mai gidanmu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine abin koyinmu, shi yana da ayoyi na musamman da Allah ya alkawarin zai tsare shi, tare da haka mutanen nan sun yi ƙoƙarin su kashe shi, tare da haka mutanen nan sun ci amanar shi, tare da haka mutanen nan sun saba mishi alkawari. To lallai in muka tattara waɗannan abubuwa, ya kamata mu lura, mu shiga cikin taitayin mu a kowane zamani dangane da mu'amala da Yahudawa. Wal ummatul islamiyya fi asriha al-hadir, malam ya ce don haka al'ummar musulmi a wannan zamanin da ake ciki, fi hajatin muliha, suna cikin matsananciyar buƙata, ila an tastafida min tajarubi man sabaqaha. Musulmi a wannan zamani suna cikin matuƙar buƙata zuwa ga su tsaya su amfanu game da irin ainihin jarabawa man sabaqaha, wato jarabawar da waɗanda suka gabace ta na wannan al'umma suka yi fama da ita, bi'izatin, da wa'azozi, hadhihi tajarub, wa'azozin da waɗannan irin jarabawa na al'ummomin da suka gabata. To ya kamata a wannan zamani al'ummar musulmi ta tsaya ta amfana, kai la tan'asira fi khutuwatiha, domin kar ta samu kuskure a cikin tafiyarta, wa tusabu bil ghashawa fi masiratiha, kuma kar wani abu ya zo ya mamaye ta a cikin halin gudanuwarta a matsayinta na al'umma. Abinda wannan gaba take nuna mana shine, kai dai kaji yadda Yahudawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a kowane zamani dole musulmi su lura. To sai malam yake haɗa mana yadda rayuwar take a wannan zamanin. Wannan yana daga abin da nake ta lurar da mu tun tsawon kwanaki, cewa mu ba muna karanta tarihin Annabi ne ba ne irin yadda muka gaji iyayenmu da kakanninmu suna karatun ashafa a ƙasan nan, ana karantawa kawai a ji tarihi shikenan a tashi a tafi.
Tarihin rayuwar Annabi haske ce wadda yake take haskakawa a kowane zamani. Annabi ya yi fama da mutanen nan a matsayinsu na makirai. Tambayar ita ce, shin akwai Yahudawa a duniya a yanzu ko babu? Akwai. Muna mu'amala da su a rayuwarmu ta Najeriya da Afirka da duniya ko ba ma yi? Muna yi. To ana nuna maka cewa Yahudawa har abada mutane ne masu makirci, masu saba alkawari. To tun daga yadda suka yi wa Annabinmu sallallahu alaihi wa sallama, to a kowane zamani dole mu faɗaka. Don haka a wannan zamanin muna matsananciyar buƙata mu tsaya mu lura da irin jarabawar da Annabi da al'ummar musulmi suka yi fama da shi dangane da Yahudawa a baya. Waɗanne irin matakai ya kamata mu ɗauka don kar mu zo mu samu haɗari a cikin tamu rayuwar? Waɗanne irin ainihin wato take-take ya kamata mu bi domin ainihin mu ma mu samu tsari da izinin Allah daga makircin waɗannan mutane? Kamar yadda na gaya mana, galibi a ƙasashenmu karatuttuka da ake mana suna zama kamar tatsuniya ne. Amma gaskiya ni da makamantana ba mu yadda da a ci gaba da irin waɗannan karatuttukan ba. Shine a zo ana fassara Ƙur'ani, in aka ce Yahudawa sai a ce wasu mutane ne masu makirci, bayan ga katangarka ga katangar Bayahude, bayan ga Bayahude a garinku, bayan ga Yahudawa sun shigo ƙasarku, ba a iya gane, sai ana tunanin wasu nau'in mutane ne. Nan ce Khawarijawa, sai ana tunanin Khawarijawa wasu mutane ne da suka wuce a da, bayan ga Khawarijawa sun fitine ku. Murji'awa, ga Murji'awa nan a gidajen rediyo suna ta wa'azozi. Khawarij, Shi'a, Rafida, duk sai a ta nuna cewa wasu abubuwa ne da suka wuce a baya. To waɗannan kuma da ake fama da su a yanzu meye su? Sai ka ga ya kasa gaya maka menene. Don haka sai zama karatun babu insijami, babu coherence, babu alakanta abin da ake karantawa da yadda rayuwa take a yanzu. Wannan karatun ya zama ba shi da ainihin wani amfani. Don haka gaskiyar lamari, abin da Malam Professor Zaid yake ƙoƙarin yi mana shine, idan dai ka fahimci abin da Yahudawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shi na annabi da yake da kariya, da yake da daraja, da yake da iyawa, me kake tunanin mu kuma a wannan zamanin? Su waye mu? Shin akwai Yahudawan a yanzu ko babu su? Akwai su. Shin a zamanin Annabi sun yi amfani da munafukai? Eh. To a wannan zamanin ni tunani, su wane ne munafukan da Yahudawa suke amfani da su? Za ka yi mamaki a ce dattijo mai dogon gemu har cibiya irin Abdullahi dan Salul da ƙaton rawani, kullum yana sahun farko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama kamar shi ne zagin Annabi. Duk inda Annabi zai yi wa'azi sai ya miƙe yawo Annabi salati, yawo Annabi kirari. Amma wannan mutumin ya fi kowa ƙin manzon Allah a cikin masallacin manzon Allah. A naku masallacin baka tunanin kuna da irin shi? A makarantar ku ba kwa tunani? A ma'aikatar ku ba kwa tunani? A anguwar ku ba kwa tunani? Amma sai a ce maka Abdullahi dan Salul wani babban munafiki ne da ya wuce. Na garin ku fa, na anguwar ku fa? Menene yasa Abdullahi dan Ubay ya munafunci? Samun sarauta da ƙoƙarin kiyaye girman shi. Baka tunanin yanzu akwai wasu don su samu sarauta suna iya munafunci? Dukkanin ka haɗa kwakwalwarka ta waye akan haka. Don haka muna buƙatar malamai ne waɗanda za a kira su 'yan zamani. Muka ce malamai 'yan zamani, ba 'yan zamani da Bahaushe yake nufi da marasa kunya ba, a'a, malamai waɗanda suka dace da zamanin da suke rayuwa, ba outdated malamai ba irin waɗanda Ɗan Fodiyo yi condemning ɗinsu a cikin littafin shi Nuru Zaman. Ɗan Fodiyo ya rubuta wani littafi yau shekara 200 da ta gabata, ya sanya wa littafin Nuru Zaman. Kana buƙatar ka samu littafin nan ka karanta shi, ka ga irin yadda Ɗan Fodiyo ya bayyana irin yadda ya kamata kowane malami a kowane zamani ya kasance da wasu nau'ukan ilmomi da wayewar kai da basira, domin ya rinka fassara wa mutane Ƙur'ani da hadisi fassarar da za ta dace da irin zamaninsu. Domin shi Alƙur'ani ba gidajen littafi ba ne. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fantastic enough, hadisai ne waɗanda sun dace da kowane zamani, sun dace da kowane wuri, sun dace da kowane yanayi. So da dama sai ka ga mun yi wa'azozi ire-iren waɗannan. Duk lokacin da SSS suka gayyace mu sai su ce, to wai a cikin karatun da kake akwai Goodluck ne? Sai mu ce a ba ambaci Goodluck ba, amma akwai wani bakin kafiri wanda yake matsayin sharrin shi ɗaya da Goodluck, shi yasa muka yi wa 'yan Najeriya misali. Wannan shi yasa muke cewa dole ne hatta hukumar Najeriya ta canza salo Wajen ɗaukar ma'aikata. In ba haka ba, kamar ni da makamantana, sai SSS za su interrogating ɗina, sai in kalli mutum a jahili, amma shi yana ganin yana da digiri, amma na ganin shi jahili. Saboda me? Saboda ya kasa fahimtar wane irin mutum ne yake magana da shi. Kana magana ne da mutum ɗan boko, ɗan Arabiya, wanda ya rayu a cikin irin wannan zamanin. Ba kana magana da malamin soro ba ne wanda yake rayuwa a zaure, wanda zai fito ƙofar gidan shi a tsoro yake fitowa a diddike. Ba kana magana da wanda yake malamin allo ba ne wanda yake rayuwa cikin makarantar toka a bayan gari, ko gardi wanda ya rayu cikin kolawa da titiburai. Kana magana ne wanda yake mai yiwa ya fi ka jin ɗumin ajin bokon da ya kai ka ga wannan mukamin. Sai ka zo ka nemi shi tambayoyi out of foolishness. Saboda haka dole ne kenan in har za a samu malamai 'yan zamani, to ana buƙatar a samu waɗanne irin SSS ne 'yan zamani, waɗanne irin 'yan sanda ne 'yan zamani, waɗanne irin sojoji ne 'yan zamani. In ba haka ba, sai a yi ta tafiya tsakanin waɗanda suke tafiya tare da zamani da waɗanda suke gidadawa ne. Saboda haka dole ne idan kiɗa ya canza, wajibi ne sai rawa ta canza. Ku fahimci wannan, jama'a. Na'am, babu inda za ka ga an ambaci Abubakar Gumi a cikin wannan littafi, amma sai a zo sai a misali da Abubakar Gumi. Babu inda za a gayyaci wani ɗan, ba inda aka ambaci wani ɗan siyasa a cikin wannan littafin, amma akwai wani irin shi ɗan siyasa wanda yake aka ambata. To har zuwa yaushe ne za a ci gaba da musulmi karatuttukan da ba su da amfani, ba su da ma'ana? Sai a ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sai a ce su Abu Jahali, su Abu Jahali, sai a ce a irin su Goodluck da su Blair, sai a ce eh, sai a ce su. Saboda yanzu ne mutane za su fahimci karatun da ake magana. Saboda haka matasa, ku tashi ku yi karatu daidai da zamanin ku, daidai da lokacin ku, kuma ku shiga duniya ku yi wa mutane wa'azi, wa'azi wanda yake za su iya fahimta. Kuna ɗauko musu misalai, waƙi'an misalai wanda za su iya fahimta. Ku manta da tsoron ɗauri da kisa da duk wani abu da za a yi muku. An yi wa kam min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum wala ba'ufu wa mastakanu. Annabawa da yawa mabiyansu sun yi wa'azi tare da su, sun yi yaƙi, ba su raunata ba, ba su firgita ba. Dan me ko za ku firgita? Ba za maka barazana za a ɗaure ka, bayan ɗaurin sai mai? Sai kisa. Daga nan kuma sai me? Za a kai ka wutar jahannama ba za a kai ka wutar jahannama ba. Ka zama duk duniya da lahira ba abin da kake kwaɗayi sai aljanna, ba abin da kake tsoro sai wutar jahannama. To duk wanda yake da ikon da zai saka ka a wutar jahannama, to ka ji tsoron shi. Wanda duk yake da ikon da zai saka ka a aljanna, to kai mishi biyayya. Duk wanda ba shi da wannan ikon, tun daga malaminka har mahaifinka, kar ka sake ka ji tsoron kowa. Duk abin da ya tabbata gaskiya ce ka faɗa. Wannan shine salon da malanta ta ɗauka, kuma wannan shine salon da kaɗai ya kamata malanta ta kasantu a kai. In ba haka ba, addini ba zai gyaru ba. Za a ce ƙasa irin Najeriya babu azzalumai? Za a ce ƙasa irin Najeriya babu kafirai? Za a ce ƙasa irin Najeriya babu munafukai? Amma kuma an samu a Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce masallacin Annabi yana cike da munafukai. An yi sallah asuba, ya miƙe ya ce cikin ku akwai munafukai 33. A masallacin Annabi an samu munafiki 33 1400 years ago, yau shekara 1400. A masallacin ku ko babu munafukai ko ɗaya? Kana tunanin haka daidai ne? Shikenan kai ka zauna lafiya, amma Allah ya yanya mai annabin shi da munafukai sun gallabe shi, amma kuma kai kana addini ba wani mai maka makirci. Da haka ku tashi ku yi karatu, ku je ku karantar da mutane, ku daina tsoron kowa. An kashe Jafar ko ba a kashe Jafar ba? Kashe Jafar ya sa an daina tafsirin Alkur'ani? Abubakar Gumi ya mutu ko bai mutu ba? Mutuwar Abubakar Gumi ta sa an daina ainihin karantar da mutane? Duk wanda ya mutu, duk wanda ya rayu, ba mutuwarka ba, ba rayuwarka ba za ta raya addini. Jiya nake gaya muku, kirarin addini shine sara da sassaƙa ba ta hana gamji toho. Kirarin addini shine dakalin majina ne a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daidai. Shi addinin Allah bai alakanta kayan kasantuwar shi da rayuwar wani ba. Duk duniya ba za a kashe mu kaf sai an yi addini. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi Walau karihal kafir, ko kafirai sun ƙi, Allah ya riga yanke shawara, ya aiko annabin shi da shiriya da addinin gaskiya don ya rugurguza duk wasu addinai na ƙarya kuma ya ɗora addinin musulunci a sama. Ya ce ko kafirai sun ƙi, ko mushrikai sun ƙi, ba yadda suka iya. Yo me ba a yi ba, me ba a yi don a kashe addinin ba? Da gwargwadon yadda ake faɗa da addinin, da gwargwadon yadda ake ƙara hura wa addinin wutar ya ƙara haske, ya ƙara ƙarfi. Saboda haka ku daina jin tsoron wa'azi, ku daina mujamala, ku fito kai tsaye ku faɗi saƙon Allah. Annabi yana tsakiyar Makka aka saukar mai da qul ya ayyuhal kafiruna, ya same su a Ka'aba, ya tara su, ya gaya musu Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna. Me yasa ba ce qul ya ayyuhal quraishiyuna ba? Haka Allah madaukakin sarki ya magana da su, ka ce ya ku kafirai. Yanzu sai a samu wani munafiki sai ya ce wai a daina cewa kiristocin Najeriya kafirai. Qul ya ayyuhal kafiruna, don menene su kafirai ne? Na'am, innahum kuffar. So ku fahimci wannan. Da haka matasa ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. Talauci da yunwa da fatara da wahala kar ta hana ku karatu. Ku tashi ku yi karatu. In kun yi karatun addini, ku yi na boko. In kun yi na boko, ku iya sana'a, ku tsayi da kanku. Kar ka sake kuma wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ta zo ta yi hijacking ɗinka, ya zama ita za ta yi determining ya za ka yi wa'azi, wa za ka, a'a, ka je ka karantar da abin da ka sani, kai dai ka tabbatar ka iya, kuma ka san duk abin da za ka faɗi Allah zai maka hisabi gobe kiyama, shikenan. Amma har zuwa yaushe za a ce kullum addinin musulunci shine aka matse wa mara? Masu wa'azin addinin musulunci in ma suna tsoron ɗauri ko kisa, in ma suna tsoron karye magana kaza a hana shi abin da zai ci. Addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu da yunwar da wahalar, amma yana faɗin gaskiyar. Aisha ta ce wallahi da akwai abin da Annabi zai ɓoye a duniyar nan, babu kamar auren shi ga matar Zaidu. A ce maka ka ce wa yaron gidanka da ka aura mishi mata, kai kai mai aure, a ce ka je ka ce mishi ya saki matar, in ta gama idda kuma kai za ka aure ta. Me kake tunani? Amma Annabi ya same shi ya gaya mishi, saboda mai Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Duk makirci mutane sun yi, amma Allah ya ce ka je ka isar da saƙon. Saboda haka jama'a ku ji wannan. Lallai ne al'ummar musulmi duk inda kuke ku rinka taka tsantsan game da makircin Yahudu, ku rinka taka tsantsan game da makircin su. Kar ku taba zama kuna tunanin cewa abin da kuke zaune a kai kawai haka siddan ne. Kai baka tunanin yanzu wannan fashe-fashen bam da kashe-kashe da ake a arewacin Najeriya, baka tunanin akwai makircin Yahudu da Nasara? Baka tunanin haka? Me yasa 1980s mu aka yi irin wannan kisan, aka turo wani da sunan ya zo da'awar musulunci, Maitatsine? Ka san cewa Maitatsine Reverend Father ne? To amma me yasa ya taho da siffa cewa alaramma ne? Ƙarshe aka ja aka yi ta kashe musulmi a arewacin Najeriya. Me yasa yanzu wannan jarabar aka zo da ita da nufin cewa musulmi a arewacin Najeriya? Me yasa za a zo a ce za ana so a yi gwagwarmayar jihadin kafa gwamnatin musulunci, amma me yasa za a yi ta kashe malaman musulunci? Me yasa za a yi ta kashe musulmi? Kai baka tunanin wannan? Amma duk da haka kana tunanin wai ba ku da Ubayyu dan Salulu, ba ku da munafukai a masallatanku, ba ku da munafukai a cikin ƙungiyoyinku? So musulmi ku zama a cikin basira, idon ku ya buɗe, ku rinka bacci da ido ɗaya, ku san me yake gudanuwa, me ake ciki, me yake kaiwa, me yake faruwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. الثامنة عشرة، fa'ida ta 18, bi ijma'in rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama lil yahudi min al madina ba'da naqdihim li tilka al wasiqa yantahi atharuha. Korar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi wa Yahudawa daga Madina bayan warware wannan yarjejeniya, shikenan sai ya zama ainihin Tasirin wannan yarjejeniyar kuma ya lalace. An yarjejeniya da kai ka saba, shikenan abin da ake cewa yanzu wannan document din ba shi da sauran value, ba shi da sauran wata daraja, kai ma ba za ka kiyaye ba. Ko kun fahimta jama'a? Wa tusbihu laghiya la qimata laha, wannan takarda sai ta zama yasasshiya, ta zama useless, ba ta da wata kima, ba ta da daraja. Wa huwa ma akkadahu hadithur rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisin manzon Allah ya tabbatar mana da wannan inda ma amara bi ikhrajil yahud min jaziratil arab, da annabi ya ba da umarni cewa to ƙarshe ma duk inda Bayahudi yake a ƙasar Larabawa kaf a fitar da shi fi akhiri hayatihi sallallahu alaihi wa sallama, a ƙarshen rayuwa annabi. Me ake so a nuna maka? Yarjejeniya aka zauna aka rubuta da su, sai suka saba. To da suka saba yanzu ko, to kai ma musulmi bai halatta ka kiyaye ba. Don haka ku kiyaye wannan maganar da kyau. Yarjejeniya ce ke tsakanin duk wani musulmi ɗan arewacin Najeriya da duk wani arne ɗan kudancin Najeriya akan za a zauna lafiya, ƙasa ta zama ɗaya, al'umma ta zama ɗaya. To idan har suka yaƙe mu kamar yadda suke yanzu, wannan yarjejeniyar ba ta da wata ƙima. Ba za su dawo kuma suna cewa ai mun yi kaza, ai mun yi kaza, ai mun yi kaza ba. Na'am, su wane ne suka yi sponsoring Boko Haram ne? Kai ka je ka saurari kasusuwa na da na sanya wa karan bana maganin zoman bana. Kiristocin Najeriya ne suka fara sponsoring abin tun farko. Allah ya ji kan Ja'far Muhammad Mahmud Adam, sai da ya faɗi wannan magana ƙarara. Kaf cikin malaman Najeriya ba wanda ya kai Ja'far sanin waɗannan yaran da sanin Maiduguri da komai, domin a idon shi wannan fitinar ta tsiro, ya fi kowa fuskantar faɗa da ita. Sai da ya fito ƙarara ya faɗa. An faɗaka ne, mun faɗaka ne, mun koma muna karatun nan na boko. To a lokacin da zai zama su kaɗai ne suke da injiniyoyi, likitoci, mu kuma muna nan mu ne masu share ofis, masu kaza, amma mu muka fi yawa. In muka dawo cikin karatun nan cikin shekara 5, in aka tashi graduating a University Maiduguri, yanzu mutum nawa za a graduating? In aka tashi a FUTY ta Yola, mutum nawa za a graduating? ATBU ta Bauchi, mutum nawa za a graduating? College of Education ta Gombe, mutum nawa za a graduating? Sai suka ga wajibi ne a daidai wannan yankin a tsiro da wata fitina wadda za ta taso ta discouraging musulmi, ta hana musulmi yin wannan karatun, kuma da sunan addinin. Ni ɗin nan sai da na gaya muku cewa ga lauyan da Kiristoci suka ɗauka, gashi nan a Kaduna. Duk lokacin da aka kama Muhammad Yusuf aka kai shi, ga lauya wanda suke su Jerry Gana suka ɗauka, su Jarmai Husaini, su Theophilus Danjuma. Kai ba za ka yi mamaki a ce waɗannan manyan arna su ne suka ɗaukar wa malamin da ke son kafa gwamnatin musulunci lauya wanda yake da zaran an kama shi sai lauyan ya je ya tsaya mai. Kai ba za ka yi tunanin wannan ba? To amma rashin basira ne ya same mu. Amma ba abin da ba mu faɗa ba, mun faɗakar, mun faɗa, ba irin faɗakarwar da ba a yi ba. To menene suke so ya bayyana? Suna so ya bayyana cewa na ɗaya musulmi masu son hayaniya ne, na biyu musulmi gashi nan abin da kowa kan shi yawa yake son yi a duniya su sun ce ba za su yi ba. Ka gaya min a yau a duniya ka ce ba za ka yi karatun boko ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi siyasa ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi aikin gwamnati ba. Ba na tunanin duniya tana da sauran buƙatar ka. Gaskiya saboda Allah, ka ce ba ruwanka da karatun boko, ba ruwanka da aikin gwamnati, ba ruwanka da ainihin siyasa. Ba na tunanin ka haɗa wa kanka irin waɗannan Hassan da Husaini da Gambo guda uku, kuma kana da sauran wani amfani a duniyar da kake rayuwa. To kenan daga ƙarshe sai zama an yaƙe mu da fatawar kanmu. Duk wannan yana daga cikin makircin. To yanzu wannan makircin da waɗannan Yahudawan suka yi mana da waɗannan Kiristocin suka yi mana ya nuna kenan yarjejeniya ta zaman lafiya ba ta a tsakaninmu. Sun riga sun keta alfarmarta. To sa'an nan kafiri ya fito, Bayarabe ko Inyamuri ko Bakatafe ko Bakaje, Ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tsakiyar garin Kafancan, College of Education, amma har yau ba a iya kama shi ba tun 1987. Amma yau duk wani malami da ya laifi ya wa'azi, duk yadda za a yi a tara a tara, yau sai an san yadda aka kama shi. Amma tun 1987, yau shekara nawa? Kusan 25. Har yau Reverend Abubakar Bako, College of Education Kafancan, ya yi maganganu sun tada fitina, amma har yau babu SSS, babu police, babu kowa da suka iya kama shi. To me yasa? To ba kwa tunanin waɗannan abubuwan? Ashe ba ma buƙatar a wayar mana da kai? Kuma me yasa ba za a sanya irin waɗannan wa'azozin across the north a cikin gidajen rediyon mu su wayar mana da kai ba? Sai dan kowa yana tsoron kujerar shi. To shikenan, haka za mu zauna? Bala'i ya tunkaro mu, amma ba mu da waɗanda za su wayar mana da kai. Kawai abin da ya dame mu sai dai a karanta mana Alkur'ani, innal ladzina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, su Abu Jahal kenan, wa wallazina munafaqu, kaga waɗanda suka yi munafunci, su Abdullahi dan Salulu kenan. Shikenan, kai ma ka zama Salulu. Ina fata an gane. Me kimar irin wannan tafsirin? Me zai amfanar da mu? Ma'ana Alqur'ani ya zama kai za a karanta shi a fassara mana shi, amma saƙon da mu muke so ya zama across ya shigo cikin mu babu, sai dai kawai mun ji labarin wasu ne can. Gashi muna cikin bala'i, kuma an saka mu cikin bala'in nan ne saboda me? Saboda addinin nan namu. Amma kuma an ki bari a wayar mana da kai game da addinin namu. Ha, shikenan, yanzu ana ta gayya, ana ɗiban malamai suna ta tafiya umara, za su je su yi addu'a. Shikenan, shikenan, wannan ne malanta? Saboda haka abin da malam yake cewa, wannan kora da manzon Allah wa Yahudawa daga Madina saboda saba alƙawarin nan da suka yi, suka ci amana, to ya lalatar da wannan takardar. Don haka daga ƙarshen rayuwa Annabi sai ya ga cewa to ai ba su da sauran kima, kai duk inda ba Yahudi yake ma kawai ya tashi ya bar garin nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka ya ce, akhrijul yahud min jaziratil arab, ku fitar da Yahuda daga ainihin yankin Larabawa. Jama'a, kun fahimta? Haka duk inda yake ƙasa ce ta musulmi, zallar ƙasa ta musulmi, ku kiyaye wannan, ba a barin Yahudawa ko Kiristoci su zo su establishing church. Wannan ita ce dokar addinin Musulunci. Ka je ka saurari ƙasar ɗina da na sa wa Congo. 1914 Kiristoci suka iso nan Zaria, za a zo a yi coci a cikin garin Zaria. Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ya ce a'a, Annabinmu ya gaya mana cewa addinai biyu ba sa haɗuwa a wuri guda. Ina ma'anar haka? Inda duk Musulunci ya riga ya mamaye, to wani addini ba zai sake gindin zama a wurin ba. Amma idan wani addini Musulunci ya zo ya samu, to Musulunci ba zai ce a tumɓuke shi gaba ɗaya ba. Ƙasar Zaria tun da ake babu Kirista. A wannan lokaci 1914 duk garin Zaria babu Bamaguje. Duk cikin garin Zaria musulmi ne kaf by the year 1914. Kiristoci suka zo za su yi coci, Alu Dan Sidi 1914 ya ce a'a. Duk tataɓurzar da aka yi, aka yi, ƙarshe aka yi deporting, aka cire shi, aka je aka kai shi can Lakwaja, kabarin shi na can, Allah ya gafarta mishi. Wannan shi ya ja har yau kake ganin cikin garin Zaria babu coci. Shine aka tashi daga baya aka tsallaka da su can bayan gari, aka yi su Usasa. Na'am, wannan ita ce shari'ar Musulunci. Me kake tunanin yanzu idan akwai coci a cikin garin Zaria, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba, saboda su mutane ne fitinannu. Yanzu ba za ku yi mamaki ba, tun muna yara Kiristoci da magariba sai su shigo mota, sai su shigo tsakiyar Muciya, sai su zo sai su zazzagi musulmi a lasifika wai, amma sai sun zo daidai ƙofar gidan Alhaji Madugu. Wannan na magana tun 1970s ne. Sai sun zo daidai ƙofar gidan Alhaji Madugu, sun yi kwana, sun sa motar su ta yi saiti yadda in suka gama tsogalar wai sai su kwashe a guje. Wannan addini ne? Ba addini ba ne. Amma 'yan sanda ba za su iya kama su ba, SS ba su san inda suke ba. Amma in musulmi ne an san ina yake, an san da za a kama shi. Haka za su zo nan tsakiyar anguwar 'Yan Awaki, sai sun gyara motar su tukuna, sun tabbatar sun yi saitin inda in sun gama zage-zage sun yi tsogala za su kwashe a guje. Nan na kawo muku labari.
A cikin Sabon Garin Kano sai su kira taro, wai sai su ce, to wai me za a yi yanzu a tsogali musulmi? Me za a tsogali musulmi? Kana tsakiyar mutane, in ba don baka da tunani ba, ka ce wai me za ka yi ka tsogale su? Duk wannan yana nuna ne warware waɗannan ƙa'idoji ne da yarjejeniya. Na'am, idan kun gaji da zama tare da musulmi a ƙasar, sai a koma sai a yi signing out kamar yadda aka yi signing in. Shikenan, sai zama babu wata ƙasa da ake kira Federal Republic of Nigeria, sai kowa ya koma yankin shi ya kira kanshi abin da ya so. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To amma a'a, bari a je a tsogali faɗa, a ce a turo masallacin Juma'a su zo su tsogali mutane faɗa, a turo su wurin wa'azozin musulmi su zo su tsogali mutane faɗa. To har zuwa yaushe? Duk wannan menene? Yana nuna ainihin warware alkawari ne. Yanzu sun matsa a raba ƙasa, mu kuma mun yadda a raba ƙasa, amma mu ba mu yadda a raba ƙasa cikin tija-tija ba. A zauna a mutunci a raba ƙasa. Amma kuma abin da suke so fa wai a raba ƙasar, sai kuma su dawo su ce za su ci gaba da zama a yankin ƙasar tamu. Abin da ya faru kenan yanzu a Sudan da Sudan ta Kudu. Sun matsa an raba, duk duniya ta goyi bayan su an raba. Shikenan sai aka ce sai su tashi su bar ƙasar Sudan, kuma sai suka ce a to wai ai ba mutunci. Aka ce a to ai ba mu ake da mutuncin, ai yanzu ba mutunci kuma. Shi yasa wasu Hausawa da ke cewa arne yana da wayo bai da hankali. Shine wayo shine son kan, hankali kuma shine rashin lura da in na yi kaza me zai je dawo. Su abin da suke gani yanzu sun samu man fetur, sannan su suke da mulki, don haka a raba. Iyakarta kenan, iyakar dalilin kenan. Saboda haka ku kiyaye musulmi, wanda duk aka yarjejeniyar zaman lafiya da shi bai halatta ya saba ba. To amma idan ɗaya ɓangaren ya saba ko, to ɗaya ɓangaren kuma ya halatta wa kanshi duk abin da zai biyo baya. To amma tun da ana rayuwa ne rayuwa da ake kiranta jumhuriya, wato republic, ma'ana akwai haɗaɗɗiyar gwamnati tsakanin wancan ɓangare da wannan ɓangare, aka haɗu aka haɗa gwamnati. Idan wancan ya saba, a ƙa'ida ku na wannan ɓangare ba kamata ku tashi ku far mai ba, sai a dubi ita wannan haɗaɗɗiyar gwamnatin me za ta hukunta wancan da ya saba. Amma saboda munafunci sai ga ba za a hukunta wanda ya saba ba. Ko kun fahimta jama'a? In ka kalli tashar AIT shekaran jiya sai ga wani abin kunya. An kama wasu suna menene menene fuel bunkering, suna fasa pipe ɗin man fetur, suna ɗiban jarka guda, galan guda, mota guda. Sun ce to ka duba irin wannan, a daidai lokacin kuma suna labaran ga kuma suna nuna manya-manyan waɗanda suka ci kuɗin ƙasar na man fetur ɗin, an kasa hukunta su, amma ga kuma wani talaka an nuna hoton shi a EFCC ana ta ɗaukan shi hoto, wai an kama shi ya saci jarka guda. Ka duba irin wannan jama'a. التاسعة عشرة، مسألة 19، darasi na 19. يتبادر إلى القارئ سؤال مهم. Akwai wata tambaya mai muhimmanci wadda za ta faɗo wa duk mai karatun wannan littafi. Wa huwa yara ittila'a ahli alkitabi wa ilmuhum, yana ganin irin yadda ilimin, wato yana ganin irin leƙe-leƙe, wa ilmuhum, da kuma ilimin da ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa suke da shi, bil bi'satin nabawiyya, game da aiko annabi. Wato in kana karatun wannan littafi inda muka karanto tarihin annabi, ashe mutanen nan ahlul kitabi sun san annabi kenan, sun san labarin zuwan shi. To duk mai karatu zai gabatar da wata tambaya, ita ce: ya aka yi duk da irin leƙe-leƙe da karance-karance da ilimin mutanen nan sun san annabi yana zuwa, wa sidqar rasul, sun san gaskiyar manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yastajibu lahu, sannan sai suka ki amsa mishi, wa khassatan ahbarul yahud, musamman ma malaman Yahuda? Me yasa suka ki amsawa? Ba za ka yi wannan tambayar ba kai? Mutanen nan ashe sun san annabi haka, to me yasa suka ki amsawa? Mana ya ce wal ijabatu sarihatun fi kitabillahi, amsa dai karara take a littafin Allah, tashhadu ala hasabil yahud. Wannan na shaida ne ba hasadin Yahuda. Wato amsar ita ce, me yasa mutanen nan sun san annabi Fiye da yadda suka san 'ya'yansu. Kullum suna karatu yana zuwa, har suna faɗa wa wasu waɗanda ba su iya karatu ba ma sun ji labarin zuwan annabi ne a bakinsu. Menene ya sa lokacin da annabi ya zo suka ƙi? Malam ya ce hassada ce. Qala ta'ala, Allah ya ce, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa, buri suke, Allah Allah suke, ina ma su sa ku ku yi ridda ku zama kafirai bayan kun yi imani. Me yasa? Hasadan min indi anfusihim, hasada ce wadda take a wurin su. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun gano cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani, wannan shine littafin da Allah ya ce zai aiko. Ku tuna ayoyinmu da muka fassara: walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Allah ya ce lokacin da wani ƙasaitaccen manzo ya zo musu, manzo ne mai daraja, kafin zuwan shi su suke faɗa wa waɗanda ba su san shi ba cewa manzo yana nan zuwa, ga siffofin shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki bai ce da ya zo ba, sai Allah ya ce abin da suka sani ɗin ne ya zo, sai suka kafirce. Me yasa? Wai sai suka ce wai dan menene Allah bai aiko shi a cikin su ba? Shine baghyan min an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u. Wai dan me Allah zai zaɓi wanda ya so, dan me ba zai zaɓi cikin su ba? To tunda Allah ya musu wannan laifin, sai suka ce sai sun yi faɗa da manzon, ba za su bi ba. Sai Allah ya ce fala'natullahi alal kafirina, Allah ya tsine wa kafirai albarka. Wannan Qur'ani kenan. Me yasa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Hasada, kiyayya, bakin ciki, nunkufurci. La haula wala quwwata illa billah. To wannan hasada fa sai ba su tsaida ita gaban annabi ba, ba su tsaida ita akan annabi ba. Da kai da ni so suke mu zama kafirai. Kuma bari in gaya maka, kaga wannan magana da Allah ya faɗi, wallahi gaskiya ce. Wa man asdaqu min Allah qila, ba wanda Allah ya kai Allah gaskiya. Su fa Yahudawa abin da suke cewa, idan da za a ɗauki musulmi ya bar addinin musulunci a koma da shi Yahudanci, to an yi mai gata. Suka ce a bashi yana nan a musulmi, amma a lalata tunanin shi, a haɗa shi faɗa da 'yan uwan shi musulmi, yadda ba zai taɓa zama lafiya da shi da su ba. Don haka ku dubi yadda suka lalata yaranmu. Yaranmu yanzu shaye-shaye suke yi. Ba mu san wata aba cocaine ba, ba mu san wata aba Indian hemp ba, ba mu san wata aba wiwi ba, ba mu san wata aba taba ba, ba mu san wata aba whisky ba, ba mu san wata aba Star ba, duk ba mu san waɗannan abubuwan ba. Suka zo suka kawo waɗannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, duk ba mu san su ba. Ba a san waɗannan gidajen raye-raye da sauransu ba, duk ba a san su ba. Wannan corruption na satar dukiya duk ba a sani ba. Mummunan zalunci a mulki da ke sa kullum talaka ya ƙi mai mulki duk ba a sani ba. Duk su suka kawo mana, suka rikita mana rayuwa, suka haifar mana da ƙiyayya da gaba da rashin zaman lafiya. To su abin da suke so kenan. Sai suka ce ai a ɗauki musulmi a saka shi a Yahudanci ma an yi mishi karama, a lalata shi kawai. Baya son ƴan uwan shi musulmi, baya ƙaunar musulunci, bai damu da damuwar musulmi ba. Ku duba, kullum burin da suke kenan. Saboda haka lokacin da ka kunna handset ɗinka kana jin music, kana kiɗa, kana rawa, ka yi tunanin wannan assignment ɗin na suwaye? Na Yahudawa ne ko ko shine na manzon Allah? Me kake tunani a lokacin a kabbara da mai yiwuwa ne a ce manzon Allah zai ganka kana jin music kana rawa? Me kake tunani da manzon Allah ganin ka zai kana sauraron karatun Qur'ani ko kake karanta shi? Ka tuna wancan na Yahudawa ne, wannan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. La'asar sakaluwa ta madadin matasan mu su zauna suna sauraron tafsirin Alqur'ani, suna ambaton Allah, suna tattauna ilimi, sai ga yansu sun taru suna buga ƙwallo. Sai ka yi tunanin wannan aikin da kake na manzon Allah ne kake koko na Yahudawa ne kake? Sannan wani amfani zai dawo maka da shi? Sannan ku duba hatta yadda za a yi yaran mu a shagaltar da su da karatun zamani din, mutanen nan ba sa sha'awa. Kullum lalata mana yara suke.
Yaran mun aka taho karatun zamanin su ne za a lalata. In ka je ka samu su ne lalatattu a cikin ainihin department, ba sa son karatun, an kyamatar da su karatun. In ya zama ɗaya daga cikin su na son karatu, sai su tsarge shi. Karatun Yahudawan ma, saboda sun san in kai karatun ma za ka zama wani abu. Don haka idan yaran mu ne sai ga an kaɗar da tunaninsu. Ka je ka gani alkafaratul kafira na 'yan iska a makarantu waɗanda ba sa son karatu, ba su damu ba, sai ka ga yaranmu ne. Me yasa? Na'am, yaransu suna iskanci, na'am, suna shaye-shaye, amma da yadda za a yi za ga sun baiwa karatun muhimmanci. Me yasa namu su suna shaye-shayen ba za su ba karatun muhimmanci ba? Duk ku tsaya ku lura da wannan. Duk wannan burin su ne na cewa ina ma da za ku lalace. Abin da suke so kenan, ku lalace. Ba sa nufin ku da alheri. Allah ya ce su ne muku haka ne hasadan min indi anfusihim, hasada ce take damun su, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana cewa ku ke kan gaskiya. Amma bari ka ji abin da Allah ya ce: fa'fu, ku kau da kai, wasfahu, ku manta. Wato kada wannan abin da Yahudawa suke muku ya firgita ku. Kau da kai, ci gaba da yin addinin Musulunci. Yau akwai mutanen da ba sa iya ire-iren waɗannan wa'azozin su maganar Yahudawa, saboda yana tsoron kada Amerika ta saka shi shine mutum na huɗu cikin waɗanda ta ce 'yan ta'adda a Afirka. Yana tsoro. Allah ya ce kau da kai, manta, ba abin da za su iya maka sai abin da Allah madaukakin sarki ya nufa. Don haka Allah ya ce ku kau da kai, ku yafe, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai umarnin Allah ya zo. A wannan lokacin jihadi bai zo ba ne, Allah yake cewa ku rabu da su, ku kau da kai, kar ku ce ta tafi a sauke. A wannan lokacin ana ƙoƙarin tarbiyyar imanin musulmi ne tukuna, psychologically tunanin musulmi ya ginu akan musulunci. Don haka a lokacin ba a fara maganar jihadi ba, amma Allah yana ishara ne da yake cewa ku kau da kai, ku yafe, kar ku ɗauki wani mataki, ku bari har sai umarnin Allah ya zo. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yanzu an amsa maka wannan tambayar da zaka ce wai duk ilimin nan na Yahudawa me yasa suka ƙi imani da Annabi Muhammad? Amsa ita ce hassada. Sai malam ya ce wal hasabu, to ita hassada da'u, cuta ce, buliyat bihil umam wal afrad, wadda aka jarabci wasu al'ummomi da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane. Ku dubi arnan kudancin Kaduna da arnan Plateau da arnan Adamawa da na Bauchi, kullum suna cikin baƙin ciki ne, wai me yasa waɗannan musulmi suke hawa mota iri kaza, suke shiga gida iri kaza, me yasa ne sai su ne za su zama gwamna, me yasa ne su za su zama kaza? Kai ka dubi duk da yadda suke hayaniyar a ɗauki mulki a ba su, an ɗauka an ba su, har yau ba su yi kuɗi da suke tunanin musulmi sun yi kuɗi ne ta hanyar satar da suke yi a cikin gwamnati. Gashi na an ɗauki mulkin an ba su, suna kan mulkin yau shekara 1.5 ko shekara 2, amma je ka ga kudancin Zaria mai ya canza. Su ne suke mulkin Plateau tun da ake Plateau. Je ka gani me yasa ba su fi kowa arziki a cikin garin Jos ba. In ka samu haɗaɗɗen gida a cikin Jos sai a ce na musulmi ne Bahaushe. To ya aka yi? Su suke siyasa, su ne kwamishinoni, su ne kaza. Ko kun fahimta jama'a? Sun kasa gane cewa kafirci talauci ne, kafirci bala'i ne da ke bin jini, Allah ya tsiyata ka tun daga baki har zuci har aljihunka. Wannan shine sirrin, sun kasa gane haka. Don haka da an fara fitina sai ku ga gidajen musulmi suke so su ƙona. Ku zo makarantar nan tamu, muna nan da kaset tun 1984. Paul Gindiri, wani babban kafiri na Plateau, yau yake cewa arna ku yi marmaza ku sai da duk abin da kuka mallaka, ku sai bindiga, ku je in kuka kashe musulmi sai ku kwaso wannan dukiyar, sai ka zo ka mai da kayan da baka da su. Paul Gindiri, kaset din yana nan a nan makarantar muna da shi. Ku ji irin hudubobin da suke musu. Ma'ana kai yanzu gidajen musulmi su suka dame ka, me yasa kai baka da gidan? Wa hana ka kai kasuwanci? Sun kasa gane sirrin wannan asalin tsiyar tasu, kafirci, hassada. To ita hassada aba ce wadda take damun wasu al'ummomi, sai kuma ɗaiɗaikun mutane. Cikin mutane kakan samu wani Ya fitinu da hassada ne, malami ne, mai mulki ne, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, matar aure ce, a tsakanin ɗalibai ne aka ga kana da ƙoƙari a aji. Hassada cuta ce wadda za ka same ta a cikin ɗaiɗaikun mutane da cikin wasu nau'in al'umma. Malam ya ce wa hala baina kasirin minan nasi, ita hassada ta sha makance tsakanin mutane da yawa wattiba'il haqqi, da bin gaskiya. Akwai mutumin da yake hassada ce kawai ta hana shi ya bi gaskiya, amma ya ga gaskiyar ƙarara, amma hassada tana cin zuciyar shi. Wa jarrahum ila raddi kasirin min alkhairi, sakamakon hassada sai ta ja su zuwa ga tunkuɗe alheri mai yawa. Wal wuqu'u fil ma'asi, hassada ta sa wasu da yawa sun afka cikin saɓon Allah mai yawa. Kin wani da kake ko kin wasu mutane da hassada da kake musu, kullum kana nan kana gulma, kullum kana nan kana makirci, kullum kana nan kana take-taken sharri an qasdin wa ma'arifa, sai ka ga mutum ya shiga cikin saɓon Allah da gangan, kuma yana sane da cewa saɓon Allah ne. Walam yaqtasir wuqu'uhu min al-kuffar. Malam ya ce kuma ka sani da cewa hasada bata takaitu daga kafirai ba kadai, bal huwa waqi'un hatta bainal muslimina. Hasada tana nan birjik tsakanin musulmi, ma annahu min ashaddi dhunubi, tare da cewa hasada tana daga cikin mafi tsananin zunubi. Yaqulu Ibn al-Qayyim, babban malamin musulunci Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi, ya ce fal kaba'iru, su manyan zunubai, karriya, kamar riya, wal ujub, da ji da kai, wal kibr, da girman kai, wal fakhr, da alfahari, wal farh was sururi bi azal muslimina. Na daga cikin manyan zunubai farin ciki da jin daɗi in musulmi suka shiga cikin wani hali na cuta. Duk wannan menene? Yana nufin waɗannan manya-manyan zunubai ne. Ka ji musulmi gidan shi ya ƙone, ko da ka ce Allah ya kyauta a bakinka, amma zuciyarka ka ji daɗi. Musulmi ɓarayi sun shigo gidan shi, ko da ka ce Allah ya kiyaye, amma zuciyarka ka ji daɗi. To wannan abun mugun zunubi ne. Washamatati bi musibatihim, da kuma yi wa musulmi izgilanci da ainihin ƙoƙarin cin mutuncin musulmi saboda wata musiba da ta same su. An fahimta jama'a? Ma'ana shamatatul a'da shine kai mishi gori, ai ga kanan jalinka ya karye, sai ka kyalkyale da dariya, ai ga shi nan an kore ka daga aiki. Shamatatul a'da, kana shamata, kana murnar wai wata musiba ta same shi. Wa mahabbati an tashi alfahishatu fihim, da kuma son wata alfasha ta yaɗu cikin musulmi. Kana farin cikin gaji an ce ai yar gidan wane ta yi ciki, wai murna kake, wai murna kake, ka ji cewa wane barayi sun tare shi a hanya, kana murna ne, kana murna ne a ce wane ai shan giya yake, sai ka ji ka ji daɗi. Kishiya da kishiya ce, sai ta ji cewa ɗan kishiyarta ya faɗi jarabawa, sai tana jin daɗi. Duk wannan yana lissafa mana munanan ayyuka ne. Wa hasadihim, da kuma yi wa musulmi hasada ala ma atahumullah min fadlihi, game da falala da Allah ya ba su. Sai ka ji wani da ilimi, sai ka ji wani da kuɗi, sai ka ji wani da sarauta, sai ka ji wani da ɗaukaka, sai ka ji wani ya samu karɓuwa, sai ka ji kana hassada, amma fa wannan abun Allah ne ya bashi. Wa tamanni zawalu zalika anhu, da kuma burin ina ma wannan abin ya gushe. Kana fatan wai wannan gida da musulmi ya samu ya shiga, kana bakin ciki. Kana fatan wannan mota da musulmi ya shiga, kana fatan wannan aiki, kana fatan wannan ofishi, kana fatan wannan admission da musulmi ya samu, ina ma matsala ta faru. Ka ji cewa wai yau ɗan garinku ne ya zama MD a wuri kaza, sai ka ce ɗan gidan wane ɗin muna nan, to ai ƙarshen alewa ƙasa. Wato kana murna, kana fatan Allah ya kawo bala'in da zai kawar da shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wa tawabi'u hadhihi al-umur, da abubuwan da ke biyo bayan waɗannan al'amura, allati hiya ashaddu tahriman min az-zina, wanda yake haramcin su yafi zina.
Haramcin hassada da abin da ke biyo bayan hassada ya fi zina ɓarna, wa shurbil khamri, da shan giya, wa ghairiha, da waɗansu ɓarnar, min al-kaba'ir zahira, suna daga cikin manya-manyan zunubai na sarari. Abin da malam yake ce maka, ɓarnar hassada da abin da mai hassada yake shiryawa na makirci, sharrin ya fi sharrin zina, don sharrin zina yana taƙaituwa ne akan wanda ya yi da wadda aka yi da ita. Amma sharrin hassada yana iya kai mu irin halin da muka samu kanmu a ƙasar. Yanzu hassada ce ta kai mu halin da muka samu kanmu a ƙasar. Wane ka bari wane ya wuce, sai ce a'a. Ku dubi wani bala'i jama'a wanda ake fara samu a cikin ɗalibanmu a cikin makarantu na jami'o'i. In aka ce za a yi ne SUG, Student Union Government, musulmi sai ya fito, sai wani musulmin ya fito, su kuma can duk hayaniyarsu ɗin nan sai su tsaye da mutum ɗaya. Sai a yi wannan musulmin ya stepping down, sai ya ce dan me? Sai a ce maslaha ce ta musulmi, ka bari musulmi abin nan tun suna ɗalibai, sai ki saboda hassada, wai dan me to shi ba za a zaɓe shi ba, dan me za a zaɓi wannan? Saboda haka sai su contesting su uku. Waɗannan musulmi yara sai su raba ainihin ƙuri'unsu akan waɗannan candidates, waɗancan ku sai su haɗe ƙuri'arsu a can, don haka shi kenan sai su ci. Bana abin da ya same mu kenan, abin da ya samu kenan. Wane yi stepping back, ka bar wane, ya ce ba zai bari ba, ta haka gashi nan an rasa. To ɓarnar hassada takan kai ga kowa da kowa ne, amma ɓarnar zina tana takaituwa ne akan wanda ya da wadda aka yi da ita. Shi yasa malam yake cewa hassada da abin da ke biyo bayanta, girman kai da abin da ke biyo bayan shi, kin musulmi da fatan sharri ga musulmi da ɓarnar da ke biyo baya, to sharrinta ya fi sharrin zina da sharrin ainihin giya. Wal mu'minu, shi mu'mini, ya'khudhu al-ibrata wal 'idha min ghayrihi, yana ainihin ɗaukar darasi ne da wa'azi daga abin da ya samu wani shi. Haka duk mumini ya kamata. Shine Bahaushe ke cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka yayyafa wa naka ruwa. To sai ku rinka lura, menene hassada ta kai mutanen ƙasar Iraki? Menene hassada ta kai mutanen ƙasar Filistin? Me hassada ta kai mutanen Kashmir? Hassada ina ta kai mutanen jiha kaza? Yanzu a jihar nan tamu hassada ce ta kai mu halin da muka shiga. Kowane musulmi yana hassadattar ɗan uwan shi. Shikenan, su ma fa suna da hassada, amma sai suka danne a tsakanin su, wane wuce, amma wane ja baya, sai ce wallahi ba zai ja baya ba, wane kai ka ja baya, a bar wane, sai ce a hassada, kin juna, ganin kyashi da ganin ƙwanji. To shine sai malam yake cewa to mu tsaya mu ɗauki darasin abin da ya samu wasu da suka yi hassada. Fala yahulu al-hasadu bainahu wa bain shay'in min al-haqq. Kar ka sake hassada ta sha makance tsakanin kai da duk wani abu na gaskiya. Wala yaqa fi mizallatil hasad, kar mutum ya sake ya afka cikin zamiya ta hassada, allazi huwa dhanbun min a'zami dhunub, wadda ita hassada zunubi ce daga cikin mafi girman zunubai, allati yartakibuha alqalb, wadda zuciya take yi. Wa fi ghaflatin amma yadullu alaihi min al-i'tiraf ala Allah, tare da cewa shi mai hasada fa ya gafala game da abin da hasada take nunawa, cewa ita hasada tana nuna karan tsaye ne ga Allah subhanahu wa ta'ala fi taqdirihi, game da kaddarar shi. Dan girman Allah, wane ne ya kaddara wa Allah ya zama, ai wa ya kaddara manzon Allah ya zama manzon Allah? Allah. To a lokacin da kake hasada da shi, da wa kake? Ka gafala da Allah kake. A lokacin da wani ka gan shi da kuɗi kake hasada, ka gafala cewa da Allah kake. Domin matsalar ita ce, duk wani wanda ka gan shi da wata ni'ima, akwai wani wanda ya fi shi wayo, akwai wani wanda ya fi shi dabara. Da wayo ne da dabara ke bayarwa, da shi kenan, da shi bai samu ba. Amma ya aka yi shi ya samu? To Allah ne. To abin da ake ce maka, a lokacin da kake mishi hasada, To kane wa Allah gice ne game da kaddara Allah, tsarin Allah, kane wa Allah keturman, ma'ana kane wa Allah karan tsaye. Wa fi jahlin bi asari zalika, sannan kuma mai hasada yana jahiltar tasirin wannan hasada ala suluki, game da tarbiyya, wa ta'amul, da kuma wajen mu'amala. Hasada takan kai ga bacin mai bacin tarbiyya, hasada takan kai ga bacin mu'amala. Duk wannan ana faɗa maka sharri ne daga cikin sharrori na hasada. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan hasada wajibi ne kowa ya ƙoƙari ya ga ya tsarkake zuciyar shi. Daga cikin abubuwan da ke taimaka maka Allah ya kashe wutar hasada a zuciyarka shine abin da muka faɗi nan a wurin tafsiri. Idan gari ya waye kai sallah asuba, kafin ka tashi daga wannan wurin ka rinka karanta Ayatul Kursi kafa uku, Qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Idan aka yi sallar magariba, kafin ka tashi ka rinka sake karanta waɗannan. In Allah ya so, Allah zai raba ka da hasada. Tana daga cikin bala'o'i waɗanda suka jawo mutane da yawa cikas. Shi ne hassada na daga cikin sharrin da yakan samu kanshi, har shi da kanshi yakan hana kanshi alheri saboda hassada. Saboda haka kai ƙoƙari Allah ya raba ka da hassada. Al-20, darasi na 20 daga cikin jeren giyar darussan da ke ƙarƙashin tarihin nan na ainihin kora da kisan Yahudawa da Annabi daga Madina, fi adawatil Yahudi ash-shadida lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiyayya da Yahudawa suka nuna manzon Allah, kiyayya mai tsanani, najidu fiha misdaqan liqaulillahi jalla sha'anuhu. Sai mu ga cewa ashe ita kiyayyar da suka nuna wa Annabi ta zama gaskata maganar Allah ce. Ba su nuna wa Annabi kiyayyar ba, to in kana karanta Qur'ani sai ka ga to ai kai baka ga kiyayyar ba, amma Allah ya faɗi kiyayyar kuma sun nuna a aikace. Kaga Allah ya gaskiya kenan. Ko kun fahimta jama'a? Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda. Zaka samu mutanen da suka fi kowa tsananin kin muminai daga cikin mutane su ne Yahud, wallazina ashraku, da waɗanda suke mushrikai. Yahudawa da mushrikai tun a tarihi, kamar yadda malam zai zo yanzu ya fayyace mana ko, su ne mutanen da suka fi kowa nuna wa Annabi tsananin kiyayya. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Zaka samu kuma waɗanda suka fi kowa sassauci da kusancin ƙauna ga muminai su ne waɗanda suka ce su nasarawa ne. Na'am, Nazareth, ma'ana mabiya Annabi Isa. Ina son ka gane cewa gaskiya muna fassara Nasara da Kiristoci, amma Kiristoci hakikanin al'amari sun sha bamban da Nasara. Nasara su ne mabiya Annabi Isa, imma an ce musu Nasara ne daga Nazareth, garin Nazareth inda aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda zaka ji a cikin Bible musamman na Hausa ana cewa Yesu Banazare, to ma'ana Banasari, ma'ana sai zama Nazareth da ainihin Turanci kenan, da Larabci sai zama Nasara ɗaya kenan. Ko kuma an kira su Nasara ne saboda sun ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah a bayanka ya kai Isa. To duk wanda yake Nasara ne, to bari ku ji ga siffofin Nasara. To za ku ka same shi in dai yana da wannan siffofin ya tabbata Nasara, to za ga yana da sassaucin kiyayya da kuma kusancin soyayya zuwa ga muminai. Zalika, Allah ya ce abin da ya sa Nasara suke da sassaucin kiyayya da kusancin ƙauna ga muminai, bi anna minhum qissisina, saboda a cikinsu akwai masana, masana waɗanda suke da ilimin littafi, shi ake kira qissis. An gane? Ma'ana wanda ya ƙware, kamar ka ce professional teacher, ƙwararren malami, ƙwararren masani. To in dai akwai ƙwararrun masana a cikinsu, ba ɗan acaɓa ba. Siffa ta ɗaya kenan. Wa ruhbanan, Sannan in dai an samu rahibai, shine waɗanda suke zaman zallar ibada a cikin coci, ba munafunci ba, zai zauna ne ibada kawai yake, ba ruwan shi da makirci. Shi yasa kaga Musulunci ya ce in aka zo jihadi, aka zo aka samu coci, sai aka samu malaman Yahudawa ko malaman Kiristoci a ciki suna zaune ibada suke tukuru, Musulunci ya ce na ɗaya ka a taɓa su, na biyu a tambaye su ko suna buƙatar kariya, Musulunci ya ba su sojoji su tare su, ko suna buƙatar abinci, Musulunci ya ba su abinci su ta ibadarsu. Kaga ashe Musulunci yana da hurriyatul ibada, freedom of worship. Wannan karatun da na faɗi fa yana cikin Mukhtasaru Khalil. Mukhtasaru Khalil yana ɗaya daga cikin sources of the Nigerian Islamic law, ma'ana dokokin Najeriya. Daga cikin hanyoyin da aka samar da dokokin Najeriya akwai shari'ar Musulunci. To daga cikin hanyoyin da aka tsotso shari'ar Musulunci wadda aka amintu da ita a tsarin dokar Najeriya, Mukhtasaru Khalil shine littafi mafi girma na fiqhu. Don haka su Gwamna Lugga dukkan su da suka sa aka fassara musu Mukhtasaru Khalil da Turanci, suka ji menene littafin yake cewa. An yadda cewa shi littafi ne recommended, amintacce, yardajjen littafi. A cikin Muktasar ne mai Muktasar ya ce musulmi in suka zo jihadi suka ga coci, suka ga malamai a ciki suna ibada na Kiristoci ko Yahudawa, to su bincike su, kuna buƙatar kariya? Kuna tsoron wata barazana kada wani ya afko muku? In suka ce sai a ba su sojoji su gado su. To kuna buƙatar abinci da ruwan sha, sai a ba su. Yanzu don Allah, Musulunci ya yi adalci ko bai adalci ba? Ya yi adalci. To yanzu cewar Musulunci ya ce a ƙona coci, a kashe Kiristoci, kaga a binciken me Kiristocin suka yi. Ku fahimta da kyau, idan zan sun zauna a cikin cocin ne sun tara makamai, sun zauna a cikin cocin ne suna guntsugulu da fitina, Musulunci ya ce a murƙushe su gaba ɗaya. Ashe idan ibada za ka yi, kai ba barazana ba ne ga Musulunci, amma idan makirci za ka koma ka yi, kai barazana ne. Duk gwamnati kuma haka ta amince. Duk gwamnati ta amince za ka samu gunki ne ka saka a ɗakinka ko a masallacinka ko a cocinka kai ta mai sujuda, ba na tunanin akwai gwamnatin da za ta ce kana da matsala. Amma idan gwamnati za ta gano ka da wata maƙarƙashiya na tada fitina fa, za ta ƙyale ka? Ba za ta ƙyale ka ba. Wannan shine tsarin Musulunci. To me yasa mutane za su tada fitina, su yi makirci, Musulunci ya hukunta, sai a koma ana cewa Musulunci ya kashe mutane? Haka suka je suka yi ta rubutawa a cikin tarihi cewa Annabi ya kama ƙabilun Banu Quraiza ya kashe su saboda su Yahudawa ne. Tambayar ita ce, me yasa bai kashe Banu Nadir ba? Me yasa bai kashe Banu Qainuqa ba? Ko an fahimta jama'a? Kamar yadda America ta rinka surutu akan Saddam ne ya kashe mutane, ministan shi Alkalan ya ji ya barbada mutane chemical ya kashe su, yayi kaza yayi kaza. Diplomatically, idan ka karanta history sai ka ce ai duk wata gwamnati haka take faɗa da waɗanda suka yi mata tawaye. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar Syria, talakawa ne suka tashi suka yi wa gwamnati ƙayar baya. Duk inda talaka ya tashi wa gwamnatin shi ƙayar baya ya ɗauki makami, gwamnatin ƙyale shi take kawai ya bi rusa ta? Za ta fighting back. To in ta fighting back, a lokacin da kuma aka taimaka wa 'yan waɗannan ta'adda suka murƙushe gwamnatin, wai sai a ce a kama shugaban ƙasa a hukunta shi, ya kashe innocent mutane. A'a, ya yi faɗa ne da waɗanda suka yi tawaye ga gwamnatin shi. Ita yanzu America a cikin ta aka samu wasu suka ɗauki makamai, ba za ta yaƙe su ba? Ko ko za ta tsaya ne ta runguma hannu saboda kar ta yaƙe su a ce ta yaƙi mutane haka sidda? Mutane ne kawai yanzu sun tashi sun ɗauki makamai, sun tashi za su kifar da gwamnatin Basharul Asad. Shi ne ya ce a tashi a kare gwamnatin. To yanzu tashi a kare gwamnatin shi kenan ya zama ne, ya zama wai an tashi ana kashe talakawa, ana amfani da jiragen sama? A gwamnati tana amfani da duk ƙarfin za ta iya wajen murƙushe duk ɗan ta'adda. Ko kun fahimta jama'a? Waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya a tarihi, fassarar su kenan. Don haka ku tsaya ku dubi wannan aya abin da take cewa.
Makiya gidi na addinin Musulunci da musulmai su ne Yahudawa da mushrikai. Amma masu sassaucin ƙiyayya za a samu su ne Nasara. Amma su kuma Nasara ga siffofin irin Nasaran da ake samu waɗanda ba sa ainihin ƙin musulmi, su ne a samu masana a cikinsu, waɗanda suka san ilimi, suka san littafi, suka san karatu, wa ruhbanan, sannan kuma a samu masu ibada a cikinsu, ba masu kisisina ba, waɗanda za su zauna tukuru ibada suke. To za ka ga baya kallon musulmi a matsayin barazana, don haka musulunci ma bai kallon shi a matsayin barazana. An gane? Wa annahum la yastakbiruna, kun ji siffa ta uku, ba su da girman kai. Duk inda aka samu su da siffofin nan guda uku, in dai a cikin Nasara aka samu masana ƙwararru, in dai a cikin Nasara aka samu masu ibada tukuru, a cikin Nasara aka samu waɗanda ba su da girman kai, to za ka ga ba sa kallon musulunci as a threat. Wannan ayar, jama'a, kamar yadda za ku zo ku ji malam ya fassara ta, tana ishara ne zuwa ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da mutanen Makka suka kuntaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya bar Makka saboda kiyayya, da ya iso Madina, Yahudawan Madina su ma sai suka marhabance shi da bakar kiyayya. Huyayy ibn al-Akhtab da ya gama ya Allah sai ya harare shi ya ce, a huwa huwa shine wannan ne? Ce eh. Sai ya ce ba zan taɓa zama lafiya da wannan mutumin ba. Annabi bai ma yi magana ba, yanzu ne ya iso. Da ya gan shi kai sai ce a huwa huwa, yana harare shi, a huwa wannan ne? Ce ba ni ba zaman lafiya ni da wannan. Ka duba ya yanke shawara, to me ya maka? Baka ji karatun shi ba ma, baka ji wa'azin shi ba, bai ambaci sunanka ba, bai ja aya ba. A huwa huwa, ha huwa huwa. Ce shi ke. Ce wallahi ba zan zauna lafiya ba na zauna da wannan lafiya. Allah ya iya dilin da duk wani ɗan iska. Sai ga 'yar shi a gidan manzan Allah kuma ta zama matan manzan Allah. Safiya. Sai zo ƙofar gidan manzan Allah ya tsaye ta ashar, ya ta ashar. Manzan Allah ya fito, ba lafiya? Ce ƴata. Sai ya ce wance shi ne na gaya muku ran nan. Dukkan su Yahuda ne amma Laraba ne, don Safiya suna ne na Laraba, Huyayyi suna ne na Laraba, amma ba Yahude ne. Cewa sunan yar ta kai ce Safiya. Sai ta an je an yi yaƙi ne ya kamo ta, tana nan cikin gida. Sai ce saurara ina zuwa. Sai Annabi ya fito. Kin san wannan? Ta ce waye? Ce baba. Ta ce baba na ne. Yace to shikenan ki bi shi ki tafi. Sai ta ce ina wannan ne? Ce baba ki bi shi. Ce ba abin da ya haɗa da shi, in bi wannan? Ba zan bi shi ba. Sai ce to baba ka ji yadda ta yanke shawara. Ya koma ya je ya kulla, ya zo da dattawa. Manzo Allah ya sake fito da ita. Aka zo ga dattawa, waɗannan kawunan ki ne, waɗannan kannan uwarki ne, waɗannan kaza kaza, gashi nan sun zo za su tafi da ke, ɗauko kawun ki ki bi su. Ta ce har abada. Sai su dattawan suka ce wa Huyayyi, kai kai hankali mana, ka lura mana, ka zo ka yi zagi, ka yi ashar, mutumin nan ya fito ya mutunta ka, ka ce yarka kake so, ya ce ga ta tabi ka taki, yanzu shi ya maka laifi ko yarka? Sai suka dankwafar da shi, shikenan suka juya suka tafi. To ka san mata kuma saboda dan wannan drama da aka yi a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an zo ana faɗa da ita sai a ce yar Yahudawa makiya manzon Allah. Kai mata, mata akwai dimokuraɗiyya. Yar Yahudawa, babanki maƙiyin manzon Allah ne. Sai abin ya mata ciwo. Sai ta gaya manzon Allah, sai ya ce ki ce musu eh din babanki ba Yahude ne, amma kakanki kuma Annabi Haruna ne. Ki ce ke jika Annabi Haruna ce, kuskure aka samu daga hanya kawai shi ubanki ya zama kaza. Shikenan sai suka rufe baki, shikenan. Ai baki ya san abin da zai faɗa amma bai san abin da za a faɗa mishi ba. To jama'a, haka in dai kuka ga Kirista yana ƙin musulmi jama'a, to gaskiya Kirista bai cika wannan sharuɗan ba. Cikinsu ba masana, jahilai daga cikin su suke cewa ku je ku waƙe su, irin wancan mahaukacin da muka faɗi, Paul Gindiri.
Don haka ka je ka samu duk wanda ya san Paul Gindiri, ka je ka tambaye shi wanne irin ƙarshe Paul Gindiri yayi. Paul Gindiri ƙarshen rayuwar shi aljanu ne suka taɓa shi. Sai taso tun daga cikin garin Jos, sai ya zo har wani gari a ƙafa, sunan garin Mr. Ali, gashi nan in ka tafi Jos. Sai ya zo bayan garin Mr. Ali akwai wani shuri, sai ya tsaya ya ta zagi a nan, yi ta zagi, ya ta ashar, ya ta ashar, ya haukace. Ƙarshe wannan aljanu su suka hallaka Paul Gindiri. Ba makircin da bai haɗa ba. Idan ka ji irin zagin da yake wa shugaban ƙasa Babangida a lokacin da Buhari, in ka ji zagin da yake musu, kaset ɗin yana nan a makarantar nan. Idan kuna so sai mu fito mu ɗauka muku, ka je ka ji da kanka, ka ji abin da suke cewa lokacin da suka shirya wani ku da suke tunanin za a yi wa ainihin Babangida, da ashar da zagi da menene da menene. To duk inda kaga Kirista yana son tada fitina ko, to ba Nasara bane, Kirista ne. Ma'anar Kirista shine mai bautar cross. Amma in dai Nasara ne, in dai Nazarians ne, in dai Nazarenes ne, in dai mabiyin Annabi Isa ne na gaske, baya son fitina. Misali zai zo a cikin wannan karatun, gashi malam ya ce fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin kuwa annabi ra'a min al-yahudi min al-adawa wal idha, annabi ya ga adawa da cutarwa daga Yahudawa, ma la yudahihim fihi illa al-mushrikun, kiyayya da adawar da bate kama da ta kowa ba in ba ta mushrikai ba fi Makka, a Makka. Kun san ƙarshen kiyayya kaf ya ƙare akan mushrikan Makka. Sun hari su kashe annabi, sun zage shi, sun zagi Alƙur'ani. Kai, wata rana fa da kafirci ya ci kafiran Makka, sai suka ce yau duk wani Baƙuraishe ya fito a kewaye Ka'aba. Aka kewaye Ka'aba, suka ce kowa ya daga hannu, suka daga hannu, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ya Allah, wannan Qur'ani in ya tabbata gaskiya ne daga wurinka ne kai ka saukar, fa amtir alaina hijaratan min sama, Allah mun kafirce, kai mana kwaran kwatsa. Kai kafiri dan ta kife ne. Sai fa Allah ya ce wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, kafiri dan tawaye ne ga Allah. Ka'aba suka kewaye, kai ka ce addu'a za su, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan Qur'ani shine gaskiya daga gare ka, to mun kafirce, kai mana kwaran kwatsa daga sama. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya so su, tunda kana da rai Allah ba zai azabtar da su ba, sun ci albarkar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. A cikin garin akwai mu'mine suna istighfari, suna salati, suna zikiri. Allah ba zai hallaka su ba indai akwai masu zikiri, indai akwai masu istighfari. Amma don kar su ɗauka cewa wannan yayi garantiyin musu azaba har a lahira, sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. Amma kuma me zai hana Allah ya azabtar da su wa hum yasudduna anil masjidil harami, suna hana mutane zuwa ɗakin Allah, wa ma kanu awliya'ahu, kuma su ba sa son Allah, ba sa son ɗakin Allah. Abin da wannan aya take nufi, cewar ba a musu azaba a yanzu ba da suka yi wannan izgilancin da Qur'ani, bai lazumce ba azaba za ta faru. Shi yasa aka je yaƙin Badar, Allah ya ɗora annabi a kansu, aka kashe 70, aka kama 70, tun daga nan aka ci lagonsu. To duk wata kiyayya annabi ya ganta. Mun karanto dai a nan kun ji. Annabi sallah yake sallallahu alaihi wasallam, sallah, kowa yana zuwa Ka'aban nan yana sallar shi. A jahiliya wani zai zo ya kada kacau kacau, ya kada kacau kacau, haka aka yi fatawa daga garin su, ya zo ya zagaya ya tafi a ƙyale shi. Amma annabi ya zo shi yayi sallah. Sai suka ce wannan wulakanci ne a gaban mu, muna garin nan, su Abu Jahal kenan. Waye zai tashi je ɗibo mahaifan raƙumi ya zo ya yaɓa mishi? Sai wani ya ce ni ne, sai je ɗibo. Sai suka ce saurara, sai ya yi sujuda tukuna. Yana sujuda sai suka yaɓa mishi, sai suka koma suna dariya, har suna karo da junan saboda dariya. Ana wani kai ne shi, ana wa annabi dariya. Ibn Mas'ud ya ce ina gani ana wa manzon Allah wulakanci, ba wanda na iya.
Yace sai na je na kira Fatima na ce ke zo tun da mace ce, mai yiwa ke in kin je kin ciwo annabi wannan ƙazantar ba za su yi miki komai ba. Fatima ta zo ta tsaya ta zazzage su, sannan ta cire wannan ƙazantar. Manzon Allah na ɗago kanshi sai ya ɗaga hannu, Allahumma alayka bi Quraish, Allah ka kama Qurayshawa. To kuma sai suka yi jingun jingun, ce to ko dan iska yayi addu'a wurin nan ana karɓe, balle wannan wallahi aje a nemi sulhu. A to Muhammadu abin kuma na wasa, ai wannan irin addu'a ta yi zafi, mu iyayenka ne ai, to in Allah ya kama mu kuma ya zaka yi? Haka suke, kura ce ga tsoro ga ban tsoro. Wallahi haka suke ta cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo wucewa a jari gashi, a yi mishi wulaƙanci, a yi mishi kaskanci, a zo ana harare shi wai cikinsu ko akwai maye, wanda maye ne wai ya kama annabi ko mai kambin baka ne annabi ya faɗi ya suma. Wulaƙanci iri-iri ba wanda annabi bai gani ba. Sahabbai sun ci duka. Mun kawo kisa Hamza. Abu Jahal ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, haka siddan ya surfa mishi zagi, yayi mai tas. Sai wata baiwa ta haɗu da Hamza. Hamza, eh, tsakaninku da Allah a garin nan, kuna garin nan ana cin mutuncin ɗan uwanku? Ce me ya faru? Ce yanzu nan haka siddan Muhammadu na zaune, Abu Jahal ya je ya zage shi tatas. Hamza ya ce abin da yake nan to dama ya dawo daga farauta, dama ƙaura ne, da kibiyar shi da kwari da bakan shi, yana zuwa daidai inda Safa take a yanzu, ya same su an zai zauna da hantsi, ya samu Abu Jahal a tsakiyar jama'a, yana zuwa sai ya rafka mishi wannan kwari da baka, ya ce ka zage shi, to dan kaza kazan ka nima na musulunta, tunda musulmi kuke duka nima a dakan. Hala jama'a, ku daina zagin yaran nan kuna ce musu yan iska, ba yan iska ba ne, kayan aiki ne. Waɗannan area boys kayan aiki ne, ba yan iska ba ne. Allah, ku je ku ɗibo su ku zaunar da su ku yi musu wa'azi. In suka zama mutanen kirki, ran da za a wulaƙanta musulmi su ne a gaba. Sun yi mara dalili ma balle akwai aya da hadisi. Ba a zagin yan iska, ina gaya muku ni mutane na ne, ba yan iska ba ne. Ba yan iska ba ne. Na je garin Bauchi wani lokaci na ce duk a tattaro su. Da na gama wa'azi na ce duk a tattaro yaran nan da ake cewa yan shalisho, yan kalare, yan, na ce duk a tattaro su gobe, duk almajirana ne. Ashe sun zo wurin wa'azin da ma suna gefe, suka yi ta ihu suna kabbara. Na ce ku zo gobe, majalisi naku ne, ustazai ba za su zauna. Wallahi al'azim za ka yi mamaki cikin su a yanzu daga wannan wa'azin da muka yi lokacin da wannan gwamnan zai fito takara ne, wannan na yanzu, kaga yau shekara 8 kenan. Wallahi daga lokacin da na tara su aka yi musu wa'azin, dan an zo wa'azin kamar raha, na ce su taru, na ce kun san da yake yan banga ne, ni ma zan sawo riga ta yan banga, dan in ta rikice sai an dan buga tukuna za a fara wa'azin. Aka yi raha aka yi dariya, suka taru. Na ce ku ba yan iska ba ne, kada wani ya sake ce muku yan iska. Duk wanda ya ce muku yan iska ku ce ko ba yan iska ba ne, ko almajiran Albani ne. Na ce kuma kada wanda ya sake shan wani abu, kada wanda ya sake kaza, kar wanda ya sake kisan kai, kada wanda. Don a lokacin na zo Bauchi ne sai aka ce yaran barnar su ta yawa, har gida suke shiga suna rafin matan aure. To ya za a yi? Wallahi wa'azi ne zai maganin su. Kun ga waɗannan kalmomin da na tara su ne musu, wallahi shikenan sai suka natsu. Wallahi daga lokacin jama'a akwai yaro guda ɗaya, zakakurin yaro ne da muka gano shi jama'a, yanzu yana jami'ar Islamiyya a Madina, yanzu ajin shi 2. To ya ba ku ta tsine musu, yanayi ne, wani maraici ne ya kai shi can. Uwar shi ta mutu, uban shi ya auro wata mata mai izaya, ta azabtar da shi, sai gudu ƙarƙashin gada. In ya je tun bai iya ba a bashi taba ya sha, yayi tari a dake shi, ya bashi wiwi, shikenan ya shiga. Ya sunan kan ya ce Ahmad, sai a ce a sunanka Brelia, shikenan an canza mishi suna, shikenan sai a ce Brelia ya gagara. Me ya faru? Maraici ne, sai ku tausaya mishi. Malam Ibrahim Khalil haka yi a Kano, ya gyara yaran nan. Malam Ja'far Mahmud Adam haka yi musu ainihin a abin nan ina ne a Maiduguri. Haka ake a Yola, haka naje na tara su a Jimeta jama'a, ana ce musu yan iska, nace ba yan iska ba ne ku. Hamza kuna ganin ga hidimar da yayi. Yanzu kai in ba Hamza ba duk maka zai daki Abu Jahal? Ka haɗu da shi ma kana musulmi, kai mai ka gaishe shi ya sa an dake ka.
Ce kana musulmi, don me zaka gaishe ni? To Hamza yanzu yana zuwa rabka mishi kwari da bakaye, ya ce ka zage shi dan yana musulmi, to na musulunta, ni ma zagani. To waɗannan yaran da kuke gani irinsu ne irinsu Hamza, irinsu ne irinsu Umar. Da annabi ya ja, annabi ha addu'a yake, Allahumma izza hadha ad-din bi ahad al-umarayn. Ya Allah, wannan addini na musulunci ka ɗaukaka shi da ɗaya daga cikin Umarawa guda biyu. Umar guda biyu ne lokacin sun gagari kowa a Makka, su dokar Makka ma ba ta aiki a kansu. In ka ga sun bi suna so ne kawai, amma ba sa so za su yi wata su ne kawai. Da Umar Abu Jahal, shi ma sunan shi Umar, da Umaru dan Khattabi, waɗannan fitsararru ne, ba sa kunyar kowa a Makka. Sai annabi ya ce Allah ka taimake mu ɗaya ya musulunta don ya taimake mu a addini. Shine irin waɗannan ɗin suna nan yanzu a garin nan, za a ce wane baya shakkar uban kowa. To ku je ku durƙusa gaban Ka'aba ku roƙi Allah, Allah ka shiryar da wane ya dawo musulunci na gari. Ku ga duran da ta kwale in aka ce wane wuce gaba, ana nan sai Allah ya amsa addu'a akan Umar Ibn al-Khattab. Yana musulunta me ya faru? Sai ya ce a fito. Aka ce ina? Ya ce a ya ba a yi sallah a waje? Aka ce to ai labaran ka daɗe ko ake tsoro, tunda ka ce a fito to shikenan. Yace a fito. Da aka fito sai a gan shi a gaba yana kabbara, mu'mine na ansawa, sai kuma sauran kafirai wai wai wai, to abin nan annoba ne Umar. Shikenan kowa yana tashi hijira gudu yake, har manzon Allah a ɓoye. Manzon Allah sai da ya raba sawu. Yana nan yanzu matsayin dutse ne in ka fita Madina, yana nan in ka fita Madina, yana nan hannunka na hagu. Sai da annabi ya kwana nawa a ciki, ya ɓadda sawu ne da ya shiga, sai da ya shiga ya ɓoye. Mun karanta tarihin a nan. Amma Umar fa sai da ya zo ya ɗawafi, ya ce to jama'a mutanen Makka, ni ne Umaru ɗan Haɗabi, wanda bai san ni ba to ga ni, ni na musulunta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, yau kuma zan yi hijira in tafi Madina. To idan akwai wanda tsautsayin maraici ga 'ya'yan shi sai mu haɗu a bayan dutse. Haka yau jawabi shikenan sai ya fita. Ya kalle ya ga babura iska babura iska shikenan kaga. Amma annabi yana ta musulunci ana ta dukan shi, yana kuka da shi da Abubakar. Haka ku yanzu malamai ustazai ana ta cin zalun ku kuna Allah ya isa. Billahi lazi waɗancan su da san Allah ya isa ba, in aka yi musu wallahi sai sun rama. Abin da yake faruwa kenan. Don haka kowace anguwa waɗannan yaran da ake cewa yan iska, kan ku ce musu yan iska. Azumi yayi, ku yi musu wani youth talk, matasa ne sai ku tara su duka, kowa ya zo, mai kare ya zo da karan, mai wiwi ya zo yana warin wiwin ba komai ya shigo, a zo a zauna, ka yi musu sallama duka, gaisa da su, ka ce salati 10 ga annabi, a fara wa annabi salati, Fatiha da laqad ja'akum, Fatiha da inna anzalnahu, duk a shafa a gama. Ka ce to na tara ku ne dama in yi muku addu'a, Allah ya shiryar da ku, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan iyayenku, ku tashi ku tafi. Kai musu haka, ƙarshen azumi ka sake kiransa ka gani sun daina yin iskanci. Dama tsinuwa ce, kullum ana tsinewa yara albarka, ba dole su lalace ba. Malamai kun yi musu addu'a ko sau ɗaya? Ba ku yi musu ba. Ku auna wannan ku gani, ni na gwada haka ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba jama'a, na ga ya ci wallahi. Ƴaƴanmu ne musulmi, mu muka haife su. Wani yaron yana nan bai da uwa bai da uba, dangin uwa sun watsar da shi. Su waye za su yi aiki akan shi? Malamai. Ku yi mishi addu'a. Da watan azumi ne yanzu kowa ya addu'a tana da gaggawar shiga. Balle kai malami, ka san sirrin kaza, ka san Fatiha, ka san kaza, a haɗo a shafa, shikenan sai ku tashi ku tafi. Mu ringa ganin ka ka ringa zuwa wurin tafsiri, mu ringa ganin ka ka ringa zuwa wurin wa'azi, mu ringa ganin ka kana kaza. Waɗannan abubuwa in kuna yi musu, wallahi al'azim shine albarka kuma shine aikin malamai. Amma jahilai suna tsine musu, kuma kuna tsine musu, da wanne za su ji? Jama'a kuna fahimta ta? To kowa su je anguwarsu su san wani tsari da za su yi wanda yake za su yi wa waɗannan yaran addu'a. Kowa ya koma garinsu, duk wanda wannan saƙon ya je gare shi, ku je ku duba, ku yi musu addu'a, ku shi musu albarka, ku ga za su gyaru. Kuma in sun gyaru za ku ga alherin da ke cikinsu. Akwai alheri mai yawa a cikinsu. Ku koma da su cikin jami'o'i, ku koma da su su gyara WAEC ɗinsu. Za ku ga wasunsu za su zama mutanen kirki, za su taimaki al'umma, sun san an taimake su. Amma ka lalace an ce tafi, shikenan. In ka tafi za ka zo ka lalata ɗan kowa, amma ka lalace an jawo ka, an yi maka addu'a, an mutunta ka.
Za ka ga cewa ran da ka gyaru za ka yi tunanin su wane suka taimake ni, ya zan taimaki wasu. Wannan yana daga cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Malamai, ku ji tsoron Allah. Ɗan siyasa, waɗannan yara ku daina ɗiban su suna zama makami ga al'umma. Ku ɗibi yaran nan ku taimaka musu. In ku taimaki yaran nan, wannan taimakon kawai ya isa me? Ya isa zaɓe. Ku tambayi Annur na Sabon Gari, ya yi musu irin haka. Kasu nan ya zo wucewa a Cikaji, yana ɗiban su yana kai su gona, su nemi shi aiki suna kaza. Da ya fito takara shi kenan suka ce wannan mai gidanmu ne. Amma da ruwa ya watsa musu wiwi fa. Eh? Ko da aka ku rinka lura da ire-iren waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wal yahud qad tadarrabu ala qatl al anbiya. Yahudawa dama sun saba da kashe annabawa, war rusul, da manzanni, wa mu'anadati Allah fi amrihi wa nahyihi. Sun saba yi wa Allah taurin kai game da umarni da hanin Allah. Wa tahrifi tanzilihi, sun saba sauya littafin Allah, allazi anzalahu min kutubihi. Saƙonni da Allah ya saukar a cikin littafan shi sun saba sauyawa. Fi muqabili ma wajadahu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama min nasara al-habasha. To kun ji irin yadda Yahudawa suka yi wa annabi, kun ji irin yadda mushrikan Makka suka yi wa annabi ko? To amma me ya faru? A lokacin da annabi ya fuskanci wahala daga matsayin kafiran Makka, ya zo ya fuskanci kunci daga Yahudawan Madina, fi muqabili ma wajadahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min nasara al-habasha. Sai zama akasin haka ne manzon Allah ya fuskanta daga Kiristoci na ƙasar Habasha, min al-iwa, su suka tattare shi suka ainihin wan nusra da taimako lil muhajirina, waɗanda suka hijira ila al-Habasha. Ko kun fahimta? Sarki Najashi bishop ne, babban malami ne, kuma gashi sarki. Da sahabbai suka kai wasiƙa, ya karanta wasiƙar, sai ya ce a ce su shigo. Da suka shigo sai ya ce, ku ne daga wannan annabi da ya baku wannan takarda? Suka ce eh. Sai sauka ƙasa ya durƙusa wa takardar manzon Allah, tunda Kirista ne shi, ba ruwan shi da durƙusa. Ya ce ya bai wa takardar respect ne, ma'ana ita kanta wannan wasiƙar, sai ya sauka ya durƙusa mata, ya girmama ta. Ya ce to ina mai fassara? Aka kira wanda zai fassara. Waɗannan matasa Larabawa ne. Ja'far ibn Abi Talib, wan Abi Talib, shine saurayi, shekarar shi 22, shine leader, shine jagoran tafiyar. Kai ne jagoran tafiya? Eh. Mai fassara ya tambaye shi, to mai martaba sarki ya ce yana son ya ji me ka zo da shi. Takarda dai ta bayyana cewa daga Muhammad Rasulullahi zuwa ga sarki Najashi, sarkin Habasha, ina kiran ka zuwa ga addinin Musulunci, sannan ga mutane na nan na aiko su da saƙo. To kaga babu saƙon a cikin takardar. To wannan saurayi ya miƙe, aka ce to mai martaba ya ce ka karanta saƙon jawabin mai gidanka. Da ya tashi sai ya ta'awuzi, yaro ne hafizin Alƙur'ani, sai ya karance suratu Maryam gaba ɗayanta. Da ya karance suratu Maryam gaba ɗaya, mai fassara ya tashi ya fassara wa mai martaba sarki Najashi. Da ya ji sai ya miƙe ya ɗauki wani tsinke haka ya ce, na rantse da Allah game da darajojin Annabi Isa da mahaifiyar shi Maryam da muka sani a cikin littafin Allah, baka rage ko kamar wannan ba kuma baka ƙara ba, duk abin da ka faɗa a saƙon mai gidanku gaskiya ne. To kaga ba girman kai kenan. An fahimta? Saboda haka sai suka ainihin tarbi waɗannan musulmi muhajirai, khawfan min iza'il mushrikina fi Makka, saboda waɗannan muhajirai sun gudo ne saboda tsoron cutarwar da mushrikai ke musu a Makka. Walamma arsala ar-rasul kutubahu ila al-muluk, da manzon Allah ya rinka aikawa da wasiƙun shi zuwa ga sarakuna, wa ru'asa'i shu'ub, da kuma shugabannin yankuna, dagatai da hakimai, kana nasara min ahsanihim raddan. Nasara su suka fi kowa kyakkyawan ba da amsa. Fa Hirakal, malam ya ce ka dubi dai sarki Hirakal, Turawa suna ce mishi Heraclius, malikun Rum, wanda yake shine sarkin Romawa, ƙasar Italiya ta yanzu, fi Sham, wanda a wancan lokaci tana ƙarƙashin Siriya ne. Hawala iqna'a ra'iyatihi bi qabul al-islam. Shi da ya karanta wasiƙa annabi ko, sai ƙoƙarin gamsar da talakawan shi akan a shiga addinin Musulunci. Falam yastati, amma sai bai iya ba, sai suka ƙi gamsuwa, suka ce a'a, su ba za su shiga Musulunci ba. Faktafa bir raddil hasan, to sai ya takaito wajen ba da kyakkyawa amsa ga annabi, bai yi muguwar magana ba. An gane?
Wa damina mulkahu, saboda ya lamunce mulkin shi ne, wato ya zaɓi mulkin shi, ya fahimci in ya musulunta shi kaɗai to zai rasa mulkin, to sai ga kai shi kuma gaskiya ba zai iya rabuwa da mulki ba. To amma tun da mutumin nan gaskiya yake faɗi, to ba zai zagi ba, ba zai bakan magana ba, sai ba da kyakkyawa amsa. Wal Muqawqis, Muqawqis shi kuma azimul Qibt, shine sarkin Qibdawa, yaran su Fir'auna, fi Misr, a Misra, kana ahsan minhu raddan, amsar shi da ya baiwa Annabi ta fi kyau fiye da ta Hiraqal ma. Wa in lam yakun ahsana minhu mailan lil Islam, ko da kuwa bai fi shi kyawun karkatuwa zuwa ga musulunci ba, to amma dai ya fi sarki Hirakal kyakkyawar ba da amsa. Domin shi Hirakal da saƙon ya zo mishi, jama'a, da ya karanta saƙon sai ce to abin da yake so, bari ya shiga cikin wata fada. Da ya shiga cikin wani gida a cikin fada, sai ce a tattara dukkanin Kiristoci da ke tare da shi a gaban fada, amma sai da ya tabbatar ya kukkulla ƙofa da ko'ina. Sai ce, ya ku Rumawa, kuna son mulkin ku ya dawwama? Suka ce eh. Ya ce to ku musulunta, ku bi annabin nan. Sai suka yi kanshi a guje, suna neman ina ƙofa take, za su zo su kashe shi, wato zai bi musulunci kenan. To dama dalilin da ya sa kukkulla kanshi kenan. Da suka rasa ƙofa sai ce ku koma, dama na yi haka ne in gwada ku, da gaske kuke addinin ku koko da wasa, ashe na gane da gaske kuke. Sai ce to amma bari in gaya muku gaskiya.